Idan za ku je yaƙi a ƙasa, in tankar yaƙin ku 3,000 ne, sai ka ce akwai 17,000. Idan ƙasar ku na da soja 200,000, sai ku ce 800,000 ne. A halin yaƙi ya halatta. Kuma ku yi wani strategy na barazana, kuna da tanka 1,000, sai ku ba wata ƙasa ku ce mun ba su kyautar tanka guda 50, wane mun ba su 30, wato saboda tsabar sun muku yawa, to kuna ma kyauta. To duk wani makwabci mai tsoro, ƙasa ba za ta kawo muku hari ba. Shi a ƙarfin soja, a strategy na musulunci, ba ka faɗan asalin ƙarfinka, sai ka nuna kai ƙarfin har ma ya maka yawa, kyauta kake yi. In aka zo aka ce to yaƙin nan fa zai iya cin dala 2,000, ba zai iya cin dala biliyan 2, sai a ce cash kuke son dala biliyan 2 ko kuma transfer za a muku? Sojoji, ku faɗi me kuke buƙata. Kana ce to fa sai mun ci bashi, economy bayi da ƙarfi. A yaƙi ba a wannan. To fiyayyen halitta sai ɗora su akan dutse, wato tsabar barazana, mu mun yawa a filin yaƙin da har ma ga wasu nan tukunna reserve mun ajiye, kawai su 'yan kallo ne, kawai ku riga kallon mu saboda tsabar yawa. Kuma strategy ne, tare da cewa makiyan da suka zo yaƙin sun fi su rata da yawa ma a ɓangaren adadi da kayan yaƙi. To a lokacin da aka fara, sahabbai ana fara su 'yan kaɗan, sai Allah ya ba su nasara. A wannan hali kuma sai wasu suka fara saukowa, za su sauka, sai shugaban ya ce mafiyayyen halitta ya ce mu dakata a nan, kar mu sauka, ko muna nasara ko ana akan mu mu tsaya. To shi shedan baya barin kowa. Sahabbai da muke yabawa ba wai ba sa kuskure ba, sahabi yana iya kuskure, amma abin da muka yi imani shine alherinsu ya ninka kurakuran ninkin baninki. Abinda alkhairin ya ninka kurakuran abin da yara ke cewa wai malala gashin saniya. Kuma tun a duniya Allah ya ce ya gafarta musu inda suka kuskure, ya ce ya ba su aljanna. To mu matsayarmu shine duk wanda Allah ya yafe ba aljanna ba a tuhumarsa. Ai wanda aka yafe mai saura? To Allah ya ce ya yafe, ya ba su aljanna. To mu matsayarmu shine ba za a tuhumci wannan ba. Kuma a ka'ida ko gabannin a yafe, gabannin ka ga kuskuren ɗaya sai ka ga alheri dubu. To idan za ka musu adalci, ai alheri dubun za ka gani ba kuskure ɗayan ba, kuma wannan ɗayan ma an yafe. To sai wasu suka ce ai ya dace mu sauka, ana ɗiban ganima. Zaka ce ai ganiman ai da ku za a ci ganima in an yi nasarar. Sai wasu daga ciki suka ce a'a, mu sauka, ai baɗanul aswadi ake mana ko shine bakin ciki. Wannan direct translation kenan. Kawai sai suka sauko, suna saukowa sai yaƙi ya juya, sai ya zama abokanan gaba sun fara nasara a kansu. To a lokacin ne har fiyayyen halitta ya faɗi ƙasa, aka fasa kansa a filin daga, aka karya haƙoransa da suke waɗannan turame na ƙarshe a bakinsa. A nan har shaiɗan ya bayyana, kamar yadda wasu malaman tafsiri suka faɗa. Har shaiɗan ya zo don ya taimakawa maƙiya akan sahabbai. A cikin wurin sai ya zo shi ma da siffar yaƙi yana kutila Muhammadu, kutila Muhammadu, kutila Muhammadu, wato an kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai zama masu imanin su ma sai suka ji wani abu, annabi ya rasu, ai musifa ce mai girma. Rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musifa ce mai girma. Yana cewa qutila Muhammad sallallahu alaihi wasallam don ya saka rauni a zukatan sahabbai. Sai hankalinsu ya tashi a lokacin aka ga ina fiyayyen halitta yake, ba a gan shi ba. Daga ƙarshe aka gan shi a ƙasa, an fasa kansa, an karya haƙoransa sallallahu alaihi wasallam.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها، ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها، وسنجزي الشاكرين.
Na'am. A lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ga wasu sahabbai jikinsu ya yi rauni saboda bayyanan shaidan, ba su gane shaidan ba ne, yana bayani an kashe fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, gabanin su gan shi tsakanin makiya a ƙasa, kansa a fashe, bakinsa a fashe, haƙorinsa an karya. Sai Allah ya saukar da wannan aya a lokacin don ya ƙara kwantar musu da hankali. Jibrilu ya zo ya kawo aya yana ce musu: wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Ko da fa ya yi cewa an ya rasu ko an kashe shi, ai daman Annabi Muhammad manzon Allah ne, bawan Allah ne. Babu wata aya ɗaya a Ƙur'ani da ta ce daman ba zai rasu ba. Don me yasa? Dukkan manzanni da Allah ya turo gabaninsa in banda Isa alaihi salam, ai duk sun koma zuwa ga Allah. A nan a Ƙur'ani mun ce Allah ya kira 25. In ka cire shi da aka saukar wa Ƙur'anin da Isa alaihi salam da Allah ya ɗaga shi gare shi, dukkan 23 ai sun koma zuwa ga Allah. Don haka babu wata aya da Allah ya ce daman shi ba zai rasu ba, bal ma ayoyin sun bayyana zai rasu, sahabbai za su rasu, kowa ma zai rasu.